Assalamu alaikum. Eid Mubarak to you all in advance. Yau za mu yi cincin, simple cincin, ba mai wuya ba insha Allah. Za a samu fulawa, na amfani da kofi 2 na fulawa, sai a sa shuga iya dai yadda zai yi taste. Na amfani da rabin shuga, rabin kofin shuga. Na kawo baking powder, na sa ƙaramin cokali. Ga vanilla nan na zuba, ga butter nan. Duka duka bai wuce cokali 2 ba na butter. Sai a murza shi. Gashi nan, bayan an murza sai a kawo madara na gari ko na ruwa sai a zuba. Dan sai a kawo mai, mai shi ma na yi amfani da babban cokali 2 na motsa shi. Gashi nan sai na kawo ruwa mai ɗan sanyi, shi ma sai na kwaɓa da shi. Kwaɓin ya zamo dai mai ƙarfi ƙarfi haka dai. Gashi nan kamar yadda ake gani. Idan an gama kwaɓin sai a sa a firij inda hali ko kuma a bar shi a waje a ɗan rufe ya huta. Bayan kamar minti 10 ko 15 haka sai a ɗauko a mulmula ne ko a murza shi, ba da faɗi ƙwarai haka ba, a ɗan yi shi da kauri hakan nan dai. Sai a samu wuƙa ko abin yankawa a yi cutting, a yayyanka yadda ake so, in square ne, in circle ne, in triangle ne, duk yadda dai mutum yake son shi. Gashi nan sai a yayyanka. A ɗan barbaɗa fulawa don kar ya harhaɗe. Sai a ɗora mai a wuta. Gashi nan sai a ɗan saka guda don a ga zafin shi idan ya yi. In ya taso sama kenan ya yi zafi, sai a zuba cincin ɗin, a ɗan rage wuta don a bashi lokacin da dai bai sha mai ba kuma bai ƙone ba, irin ya zama crunchy yadda ake son shi dai. Ga nan ana yi ana ɗan mammotsawa har ya yi brown, golden brown ko kuma dark brown yadda mutum yake son shi dai. Amma dai ya kasance ciki ya soyu, wajen ma ya soyu, ya zama crunchy hakan nan. Ya fi daɗin ci, kana ci kana ƙurus. Gashi nan namu ya yi. Idan ya yi sai a kwashe, a ajiye, sai kuma a ɗebo wanda ba a soyan ba a soya shi dai har dai a gama. Gashi nan. Masha Allah, ga ya zama dai yadda ake so. To, a ci nama lafiya a kuma ci cincin lafiya. Allah ya nuna mana sallar lafiya. Eid Mubarak.